Akwai wasu, sannan sai wasa da za su kula da tsakiya. Haka aka shirya yaƙi, kowa kada ya tashi a wajensa. To shikenan, tsarin nan maza Allah ya ce suna ganin wannan tsarin, su kafirai da kansu za su bar yaƙi. Mun san sai mun kai su ƙasa, tare da cewa musulmi su 650 ne, su 950 ne, amma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya kwashe mutanensa mutum 300 munafukai, so sun rage mutum 650, su kuma su 3000 ne. Saboda haka sai aka zo ana farawa kankaci ko kafirai sun razana, an yi galabar su. To wa'annan maza Allah ce ko a ci mu da yaƙi ko ka a ci mu da yaƙi, ku zauna a nan. Suka ƙi zama, suna tashi ko kafirai suka yi kansu yaƙin, shine wahala ya fara ke. Kaga don su ƙi bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi. To wanda yake a irin wa'innan abubuwan ba ma wahayi ba ne, shine ta fuskar kansa kawai sanin sirrin tsakaninsa da Allah yake gudanar da al'amurra. Kaga a ƙarshe wajen maganar shi babu sai ya ce masa to mu tashi a nan mu je mu zauna a wuri kaza, zai fi mana zaman lafiya. Sai ya ce in haddina, ya ce ya Rasulullah, tashi mu bar wajen nan. Ya ce hatta na tiya adna mai adna ma'in, mu je can kusa da ruwan min alƙawmi mu tsare shi. Ba sai ya ce fa nazalahu ko manzo Allah sai ya ce fa nanzilahu, mu zauna a wurin shi, inji shi babu ke ne ki ga manzo Allah.
ثم ندور ما
Eh, sai mu bata, ma'ana mu tsare su, mu hana su yadda za su samu ruwan.
نعم، من القلب.
Eh, min alqulbi, da rijiya din.
نعم، فنشرب ولا
Mu samu mu sha, wala yashrabuna, su ba za su samu shi sha ba.
قال.
Ba za a sai manzo Allah ya ce Eh, ka nuna ra'ayi.
أشرت برأيي. نعم.
A nan sai ya ce a sharta bin ra'ayi, ka kawo shawara. Inda bai da kyau har da sani shi abin manzo Allah ba zai karɓa ba. To kuma dama nan Allah ya riga ya gaya masa cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum wa law kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ka shawarce su. An ce sai da manzo Allah ya ja wannan aya, ce to dama Allah ya ce shawarce ku zai abubuwa, ban yi shawara bai. Tun da yanzu ka kawo shawara, ka kawo shawara mai kyau, shikenan aka tashi aka bar wuri.
نعم، وفعل ما قاله.
Shikenan sai yadda sai ya abin da ya ce.
نعم، وقد قال الله تعالى له صلى
Ai Allah ya gawa ma ya ce mashi wa shawarhum fil amr, ka shawarce su cikin duk abin da zaka yi.
نعم، وأراد مصالحة بعض عدوه على ثلث التمر المدينة.
Haka nan wani abu ya faru, wani yaƙi da za su je, ko yaƙin Haibar ne, sai ya zama na akwai damuwa tsakanin su Yahuda, wasu sun musulunta, wasu ba su musulunta ba. Sai ya ce to bari a yi masu sulhu akan dabino kwata-kwata, a ɗauki duk wanda ke da dabino a Madina, a karɓi dabino a kasa ta uku, a ba su kashi ɗaya don a samu maslaha, a dai samu a fita yaƙi. An gane ko? Fasta sharar ansara, sai ya shawarci lansaru.
نعم، فلما حضروه برأيهم.
Da suka ce ga ra'ayinsu, raja, shi kenan sai ya janye maganin cewa bari a yi sulhu akan sulusun dabino, don su yan uwansu cewa suka yi, ya Rasulullahi, suna Yahudawa, muna Yahudawa, muna buga yaƙi ba sa kai mu ƙasa, ba ma shakkan su. Yanzu mu zama musulmi, Allah na tare da mu, su zo su ce kuma ra'ayinsu za mu ba namu ba, ka bar su, ba za a ba su sulusun dabino ba, su yi abin da za su yi. In ji Yahudawa. Ba za a ce to shikenan, tunda kun zaɓi haka shikenan, sai janye sai yana malam na gwada maka yadda yake karɓar shawarar sahabbai akan abin da ba wahayi ba ne, maganar ra'ayi ne, sai manzo Allah ya karɓa.
ومثل هذا وأشباهه من أمور الدنيا.
Malam ya ce irin wannan da kuma abubuwan da suke kama da wannan da yawa kenan na al'amuran duniya wanda ba wani madhala fiha ilmi diyanati, abin addini bai magana a cikinsa ba, ba wani mashiga, addini bai magana akan irin wannan ba.
فيها. نعم، ولا اعتقادها.
Kuma ba abu ne wanda ya shafi imani ba.
ولا تعليمها.
Kuma ba abu ne wanda addini ya koyar ba.
نعم، يجوز عليه فيما ذكرناه.
Yawwa, to shikenan, ya juzu alaihi, ya halatta ya karɓi shawara ya kuma saurare su, ba dole ne sai ya sa nashi ra'ayin ba. In suka kawo ra'ayi, in ya zama bai da kyau, ko da ba addini bai magana ba, dole ne ya karɓa ba.
نعم، إذ ليس في هذا كله نقيصة.
Don manzo Allah ya haka ai ba ta waya ba ne, ba komawa baya ba ne a wurinsa. Ai shugaba dama yana so ya ji daɗin mulki, ko da ba za ka karɓi ra'ayin mutanen ka ba, to ka riƙa shawarar su. Ai kaga manzo Allah da Allah ya ce masa wa shawarin fil amr, sai a ƙarshe mai ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ko da ya shawarce su, to in duk suka gama ba da shawarar, shi ya ɗauki wanda ya ga shi ya fi mashi. Shi ne fa iza azamta fatawakkal ala Allah. In ka gama shawara, to ka rabu da su, ka zartar da abin da kaga shi ya fito maka, ka bar ma Allah sauran al'amari.